To Shehu Usmanu sai ya zama al'ummarsa, almajiran sun fara yawa, suna yawa, suna yawa, risalarsa ta da'awarsa ta fara faɗi. To wannan dalilin ne ya jawo aka fara shigar da hassada ga da'awarsa. Malamai da sarakuna suka fara shigar da hassada saboda me? Shehu Usmanu ya fara tara jama'a, jama'a sun fara taruwa a ƙarƙashinsa, wanda ba a samun wannan a ragowar malaman. Kuma ya zama ana jin maganarsa kamar sarki, har aka saka wata doka ta cewar jama'a su daina rawani, domin jama'a Shehu Usmanu sunansu aljama'atul qadiriyya, shi ake ce musu aljama'a kawai. Aka sa musu doka a daina rawani, su dawo kawai su saje da ragowar jama'a. Mata da suke sa mayafi, saboda ya hana mata su dinga yawo tsirara, to ya zo ya hana wannan, mace lalle ta sa riga sosai su rufe jikinsu, maza kuma suna da rawani. To aka sa aka hana wannan tsarin. Sannan aka ce duk wanda yake ba gadon musulunci ba, ma'ana ya musulunta ne a hannun al'ummar Shehu Usmanu, to ya dawo addininsa na asali. Amma wanda gadon musulunci shi ke na ci gaba da addini. Sannan kuma Shehu Usmanu shi kaɗai aka yadda ya dinga yawon wa'azi. Ƙarshe ma Shehu Usmanu sai aka ce ya ma tashi ya bar gari. Sunana Muhammadu Fatih Sheikh Qaribullah Sheikh Nasir Kabara.
Akwai matsaloli da yawa wanda suna ciwa al'umma da dama tuwo a ƙwarya, musamman ma akan jihadin Shehu Usmanu Dan Fodiyo da ya kafa daular musulunci a kuma ƙasar Hausa, musamman ma al'umma musulmi waɗanda wasu suke da tantama akan jihadi na Shehu Usmanu Dan Fodiyo a ƙasar Hausa. Yau za mu so kai mana warwara da fashin baki akan jihadin Shehu Usmanu Dan Fodiyo a ƙasar Hausa kafin mu je ga yadda ya kafa daular musulunci.
To alhamdulillah, da farko abu guda biyu kamata mu fahimta akan Shehu Usmanu tukunna, wanda shi zai haska mana mu gane yaya da'awarsa take. Tabbas ana a wannan misali waɗannan kwanaki akwai motsi da yake tasowa na cewar na ko in ce yaƙi da da'awar Shehu Usmanin da inkarin ingancin jihadi ne ko kuwa a siyasa ce ko ka ƙabilanci. To wannan magana ce ba ta yanzu ba ce, wadda tun zuwan Turawa su suka yi ƙoƙarin rubutu don su canja tunanin waɗanda za su zo a baya akan wane ne Shehu Usmanu, akan da'awarsa, saboda a kau da mutane da kan kishin addinin musulunci su koma suna magana akan ƙabilanci da siyasa. Amma kafin wannan lokacin duk wani musulmi da yake ƙasar Hausa ya gamsu da da'awar Shehu Usmanu ita ce addini, kowa a natse yake akan addini ake tabbatacce. Kuma har yanzu duk wanda yake musulmi a ƙasar nan, in dai musulmi ne, baya inkarin Shehu Usmanu. Musulmin ƙasar nan kashi huɗu ne a yanzu waɗanda muke rayuwa a ƙasar Najeriya. Akwai kaso guda biyu waɗanda a cikin kaso guda biyu kuma ko aka samu ɓangarori, akwai Shi'a, akwai Sunna. A cikin Sunna, Ahlus Sunna, akwai sufaye, akwai 'yan salafiya. Sufaye akwai ƙadirawa, akwai tijjanawa. 'Yan salafiya akwai 'yan izala, akwai 'yan wanda suke salafiya kansu, akwai 'yan ansarus sunna, da dai ma duk ɓangarorin da suke cikinsu. To dama Ƙadiriya, Shehu Usmanu shi ya kafa Ƙadiriya, shi ya kawo Ƙadiriya, ko in ce shi ya nashara ta ƙasar Hausa. Da haka ba sa ji akan Shehu Usmanu shine bangonsu, shine majinginarsu. Ɗariƙar Tijjaniya kuma ta zo ƙasar Hausa ne a zamanin Shehu Muhammadu Bello. Shehu Muhammadu Bello shine halifa Shehu Usmanu, wanda Shehu Umar Futi ɗalibinsa ne. Ya zo a zamanin kasancewarsa Bafulatani mai kishin addini, zai wuce tafi aikin hajji, ya tsaya a Sokoto. Shehu Muhammadu Bello ya girmama shi, dan har ya zauna ya yi yaƙe yaƙe ma da Shehu Muhammadu Bello a cikin tawagar yaƙin yaɗa addini. To da haka Shehu Muhammadu Bello shi ya bawa Umar Futi dama ya yashar Tijjaniya a ƙasar Hausa. Kaga duk wani Batijjani ba zai inkarin Shehu Usmanu ba. Haka na in ka dawo ɓangaren salafiyya, wanda ya kafa da'awar salafiya, wanda shine uba kaka akan da'awar salafiya a ƙasar nan, shine Shehu Abubakar Gumi. Shehu Abubakar Gumi kuma kowa ya san ɗan makarantar Shehu Usmanu ne, domin da kansa ma ya fassara littattafai da dama na Shehu Usmanu zuwa Hausa, kuma duk malamansa gaba ɗayansu almajiran Makarantar Fodawiya ce. Daga cikinsu Waziri Junaidu da Sokoto, wazirin daular Fodawiya ta ƙasar Sokoto. Sanda Shehu Abubakar Gumi zai dawo Kano, ya ce da Waziri Junaidu yana so da Allah, tunda yanzu zama zai kai ni Kano, ka haɗa ni da malamin da zan koma daga karatu a gurinsa. Wannan Shehu Abubakar Gumi da kansa ya faɗi wannan magana, akwai bidiyon yana nan. Sai ya ce to zan haɗa ka da abokina amini na Shehu Malam Nasiru Kabara. Ya haɗa shi da Malam Nasiru Kabara, ya zauna a gaban Malam Nasiru Kabara a Kano shekara 8 da watanni yana karatu. Shehu Nasiru Kabara shine sarkin yaƙi Shehu Usmanu, wanda sarkin musulmi Abubakar na uku shi ya naɗa shi haka. Duka 'yan makarantar Shehu Usmanu ne. To idan ka koma ɓangaren Shi'a, su ma kansu Shehu Usmanu sun yadda bango ne, majingina ce a addini a ɓangaren su. To da haka shi sa nace duk wani musulmi da ke ƙasar Hausa, yake ƙasar Najeriya, babu guda ɗaya wanda zaka ji yayi wani abu wanda yake magana mara kyau akan Shehu Usmanu. Kowa ya gamsu ya da idda Shehu Usmanu ubansa ne, Shehu Usmanu majinginarsa ne addini. To da haka duka wata magana da zaka ji ta fito akan inkarin da Shehu Usmanu, to magana ce ta kafirai, kafiran yamma, turawan mulkin mallaka da kuma ɗan koransu mushrikan Najeriya, maguzawansu da argowargowarsu, su ne kaɗai zaka ji suna inkari akan maganar Shehu Usmanu. To wannan muƙaddima ce. Shehu Usmanu idan muna so mu sanya da'awar suke, kamar da na faɗa a baya, yana da kyau mu san wane ne shi tukunna. Sai ka san shi sannan zaka gane ma to shin tabbas siyasa ce, kabilanci ne da'awar, ko kuma a'a malami ne mai kira zuwa ga Allah kamar ragowar malamai. To magana ta gaskiya shine Shehu Usmanu kan kansa malami ne wanda a gidan ilimi ma aka haife shi. Babansa malami ne, kakansa malami ne, kakan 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 kakansa malamai ne. Dan kashi 85 cikin malamai Shehu Usmanu dukansu iyayensa ne da kakanninsa da 'yan uwansa. Shehu Usmanu malamansa wanda ya yi karatu a gurinsa waɗanda ba danginsa ba 'yan kaɗan ne. In ka cire Shehu Jibril bin Umar, in ka cire kamar kaɗan dai ba su mutum 4 zuwa 5 ba. Amma duka malamansa farko mahaifinsa da mahaifiyarsa da kakarsa Ruqayya, wadda ita ma malama ce mashhuriya sananniya, kaga tun a cikin gida kenan. Shehu Usmanu kakansa Foduwe, Muhammadu Foduwe, mahaifinsa sunansa Muhammadu Foduwe, kakansa Uthmanu, wanda sunan kakan aka sa masa. To shi kansa Muhammadu Foduwe da ake faɗa, Foduwe da kalma ce ta Fulatanci, ma'anarta alfaqih, babban malami masani. To kaga gadon ilimi mai, domin in baka san wannan ba shine zaka yi wa Shehu Usmanu kallon kawai mutum ne ba Fulatani kawai, kamar hau waɗannan mutanen da kake magana Hausa, masu magana Hausa suna cewar kawai kallon da suke masa kamar su Aleru, kallon su wancan Bello ya sunansa Bello Turji suke masa. To kaga wannan ya nuna ba su ma san wa Shehu Usmanun ba. Malami ne, dan malamai, jikan malamai, kuma cikin dangin malamai. To wannan kenan. Shehu Usmanu ya yi karatunsa a cikin gida, ya karatu kuma hannun malamai daban-daban, wanda Shehu Jibril bin Umar shine malami mafi tasiri a cikin malamansa wanda ya sa masa aƙidar lallai a fito a canja al'umma. Malam Jibril bin Umar ɗawariki ne wanda ake ce masa bozaye, fararen bozun malami ne, wanda a Agadas Shehu Usmanu ya zauna gurin sai karatu shekara 2 da watanni. Da Shehu Usmanu da ƙanansa Shehu Abdullahi duk sun karɓa a gurinsa, sun karɓi ilimi a gurinsa, kuma shi ne ma ya ba su ɗariƙar Qadiriyya, Shehu Jibril bin Umar. A cikin haka ma Shehu Usmanu yake cewa in qila fiyya bi husni zanni ma qila fa mawjatun ana min amwaj Jibrila. Duk abin da za a faɗa a kaina na kyakkyawan zato cewar ni kaza ne, ni kaza ne, ni kaza ne, to ni ban gushe ba illa wata ƴar kumfa ce ta kogin Shehu Jibril bin Umar. Kogin teku ne shi, to Shehu Usman shi bai fi ƴar kumfa ce a cikin koginsa ba. To duka yana nuna cewa duka abin da ya samu na alkhairi da ilimi da ƙoƙarin yaɗa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gyara al'umma daga fasadi su koma kan turba Allah da turba manzon Allah, Shehu Jibril bin Umar shi ya ɗaura Shehu Usman akan wannan turba, domin shi ya fara, aka yaƙe shi, aka fi ƙarfinsa, aka danne shi. To shi kuma da Allah ya kawo Shehu Usmanu ya sa musu aƙidar lalle su tsaya su gyara ƙasar Hausa.
Da mintakar baki ɗaya. Domin ƙasar ta kasance a wannan lokaci addini ya riga ya yi ƙasa. Kamar yadda muka sani ake cewa Shehu Usmanu mujaddidi, tajdidi, jaddada addini, tsarkake addini aka ware addini daga cakuɗe shi da aka yi da shirka da bid'o'i da barna, aka cakuɗe addinin. Domin kamar da Shehu Muhammad Bello yake faɗa mana, ƙasa wasu a lokacin nan jama'ar gaba ɗayan ka kasa su kashe huɗu ne. Ɗan kaɗan, ɗan kaɗan waɗanda in an ce ka nemo su ma an haɗa ka da aiki, su ne waɗanda suka san addini, suke sallah irin yadda ya kamata, suke azumi irin yadda ya kamata, suke ba da zakka, suke hajji daidai gwargwado, suke ɗabbaka addini irin yadda ya kamata. Waɗannan 'yan kaɗan ne. Kashi na biyu, in ka ɗauki sarakuna da likitocinsu da 'yan fadarsu da malamansu, dukansu 'yan son zuciya ne. An haɗa addinin da bokanci, an haɗa addini da shirka. Domin daga cikin abin da ake ma a lokacin na bikin sallah, akwai wani guri da ake tafiya, wata bishiya ce, tsohon bishiya, can ake zuwa a bikin sallah, babbar sallah ko ƙaramar sallah, a can ake zuwa a yanke yanke, a yanka dabbobi, a yanka wa aljanu, wato yi abin da ake ce masa harkar bokanci da bori. Bikin sallah, kaga sallah ce, addini ne, amma kuma haɗa shi da kuma abin da yake na shirka. Akwai abubuwa da ake na barna da dama. Mutane sun ba a bambanci tsakanin abin da ke na addini da abin da yake na shirka. Za a ga za a ce mutum malami ne, amma me ma'anar malamin nan fa? Dan tsubbu. Har yanzu zaka ji ana cewa mutum malami, amma kan sai ga malami ba ne, dan tsubbu ne. A ce ai malam, an je gurin malami ko a to shin malami ne na kitabu da sunna, malami ne na fiqh? A ba haka ake nufi. Malamin da ake nufi malami ne na mai wanda zai hada maka, zai ce ka haɗo bakin buzuru da bakin kaza, a je a shirya a sihiri, a yi kafirci. To duka haka ake cakuɗa addinin. A wani lokacin Shehu Usmanu ba yaƙin mutane fito yi ba, malami ne kamar kowane malamai, illa ya bambanta ragowar malamai ta fuskar shi yana so ya canja al'umma, al'umma su san Allah, su san manzon Allah, su san mala'iku, su san yadda za su yi ibada, su san yadda za su yi tsarki, su san yadda za su bautata wa Allah subhanahu wa ta'ala. A canja al'umma, ba wai kawai karatun ba, ka ji kai karatu amma karatu ne wanda ke kai kanka baka gane me ka karanta ba. A aiki da ilimin shine abin da ya sa a gaba. Da wannan ya bambanta da ragowar malamai, domin akwai malamai da dama a zamaninsa, amma malamai ne kawai yan abi yarima a sha kiɗa. Me yan abi yarima a sha kiɗa? Su ne malami ne kawai ga ilimin, amma kuma ba ƙoƙarin a canja al'umma. To wannan shine abin da bambanta shi Usman da ragowar malamai. To wannan kuma shi jawo al'umma suka dinga karɓar da'awarsa, suka fara taruwa, suka fara taruwa, saboda an fuskanci akwai ikhlasi a lamarinsa, akwai haske, ba son zuciya ne a tare da shi ba, a hadafinsa al'umma. Kuma shi Usmanu ya yi amfani da hanyoyi iri-iri ta wajen kira zuwa ga Allah. Daga cikin hanyoyin da ya amfani da su shine ya buɗe makaranta. Kamar da kowane malami yake buɗe makaranta a gidansa, ya buɗe makaranta, yana ba da karatu da safe da yamma da daddare. Sannan kuma sai ya ƙara fito da wasu hanyoyin, su ne na fita zuwa garuruwa don kira zuwa ga Allah. Ƙarshen wata yana fita ƙauyuka waɗanda suke makusanta daga da ƙauyukansa. Shekara in tai kuma yana fita garuruwa waɗanda suke suna gaba da ƙauyukansu, kamar su Zamfara. Dan ya je Zamfara ma sai da shekara 5 da watanni yana yawo a cikin ƙauyukanta yana kira zuwa ga Allah. Su Kebbi duk ya shiga, ba zama kawai ya ba, a'a, yawo yayi, ya kira zuwa ga Allah, ya koyar da addini, ya yada risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ya dawo zai zama duka waɗannan almajiran nasa kuma za su dinga biyo shi inda yake. To Shehu Usmanu sai ya zama al'ummarsa, almajiran sun fara yawa, suna yawa, suna yawa, risalarsa ta da'awarsa ta fara faɗi. To wannan dalilin ne ya jawo aka fara shigar da hassada ga da'awarsa. Malamai da sarakuna suka fara shigar da hassada, saboda me? Shehu Usmanu ya fara tara jama'a, jama'a sun fara taruwa a ƙarƙashinsa, wanda ba a samun wannan a ragowar malaman. Kuma ya zama ana jin maganarsa kamar sarki.
Hatta kansu sarakunan, dan ya tabbata Shehu Usmanu har su kansu sarakunan, kamar su Bawa Jangwarzo, kamar Yunfa almajirin Shehu Usmanu ne. Bawa Jangwarzo a zamanin Shehu Usmanu ya karanta, yana cikin manyan malaman ƙasar wanda Bawa ya ja shi a jiki, ya koyar da shi, ya koyar da su Yunfa, duka sun yi karatu a hannun Shehu Usmanu. To kuma Allah ya ba shi wata haiba da kwarjini da wani abin da bai bayar ragowar malamai ba. Shehu Usmanu idan ya magana, an fi jin magana sama kanta sarakuna, kuma in ya zo sarakuna kansu girmama shi suke. To waɗannan abubuwa sai ya zama kuma al'umma sun fara yawa, abubuwa sun fara faɗi. To hasada ta shiga, sai aka fara sa masa takunkumi, aka fara ƙoƙarin tattare yalwatar jama'arsa. To wannan shi ya fara jawo matsala tsakaninsa da sarakuna, tsakaninsa da ragowar manyan gari. To wannan nuƙudar ita ce ta fara jawo mummunan alaƙa, har aka saka wata doka ta cewar jama'a su daina rawani, domin jama'a Shehu Usmanu sunansu aljama'atul qadiriyya, shi ake ce musu aljama'a kawai. Aka sa musu doka a daina rawani, su dawo kawai su saje da ragowar jama'a. Mata da suke sa mayafi, saboda ya hana mata su dinga yawo tsirara, domin a lokacin budurwa za ta yi yawon ta da mamanta a gaba a waje, ba a sa riga a zamanin normal, ba wani abu ne ba ne ba. Mata aure ce kawai take iya sa ɗaurin ƙirji da ɗan yafa mayafi. To da aka ake bambance budurwa da mata aure mafi yawa. To ya zo ya hana wannan, mace lalle ta sa riga sosai su rufe jikinsu, maza kuma suna da rawani. To aka sa aka hana wannan tsarin. Sannan aka ce duk wanda yake ba gadon musulunci ba, ma'ana ya musulunta ne a hannun al'ummar Shehu Usmanu, to ya dawo addininsa na asali. Amma wanda gadon musulunci shi ke na ci gaba da addini. Sannan kuma Shehu Usmanu shi kaɗai aka yadda ya dinga yawon wa'azi, domin alhamdulillah al'ummarsa su ma sun ɗauki irin tsarinsa. Bayan nasa wa'azin da yake, jama'arsa almajiran su ma suna yawo suna wa'azi. To sai aka hana, aka ce Shehu Usman shi kaɗai ne zai dinga wa'azi. Kaga in an ce shi kaɗai zai dinga wa'azi, ga girma ya kama shi, abin da yake yi a da yawace wacen ai yanzu ƙarfinsa ya kai ba zai iya wannan yawace wacen ba, tun daga masu tallafa masa duk an hana. Kaga wannan zai ƙara dawo da da'awar ta ƙara yin ƙasa. Irin waɗannan ƙa'idodin su ne aka fara saka su, ya zama dan a raunana shi. To su ma sun kawo matsala, ya zama ƙarshe ma Shehu Usmanu sai aka ce ya ma tashi ya bar gari. Ya ce ya yadda zai bar gari, kuma zai tafi tare da duk wanda zai tafi tare da shi, zai fita ya bar ƙasar. To sai kuma daga baya sai aka gane cewa idan Shehu Usmanu ya fita ya bar ƙasa da jama'arsa, to wannan kuma zai kawo matsala wajen tattalin arziki, domin jama'a suna da yawa. In ya kwashe al'ummarsa to fa za a samu matsala. To sai aka ce a to ai yanzu ba a yadda ma ya bar garin ba, a ya zauna. Allah ta malam, ka yi haƙuri ka zauna, an fasa wannan umarnin, an janye shi. To da haka masu shawara suka ba da shawara cewar to wannan tunda aka ba da wannan umarnin kuma aka dawo aka canja, to akwai matsala. Shehu Usmanu ya tashi ya bari ya hijira, saboda in ya zauna kuma ba a san wani kairi za a fito da shi ba.